حبيبنا ونبينا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. An uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillah, muna masu godiya ga Allah da Allah ya ƙara ba mu dama da rai da lafiya, gashi muka zo za mu ci gaba da karatun nan namu da muke yi a wannan gida mai albarka tare da 'yan uwa masu albarka, wanda yake ban gushe ba kullum ina roƙa mana Allah, Allah ya ba mu ikhlasi abin da muke yi, kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka karanta, ya arzurta mu karɓa alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Game da kullum nake yawan faɗa mana shi amfanin ilimi aiki da shi. Idan aka yi ilimi aka yi aiki da shi, to sai a samu albarka ilimin, Allah kuma ya gadawar mutum ilimin abin da bai karanta ba, sannan kuma Allah ya bashi kyakkyawan tanadi a ranar gobe kiyama. In aka yi ilimi ba ya aiki da shi ba, sai ya zamana to ana da babban mummunan tanadi ranar gobe kiyama. A ƙarƙashin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da manzo Allah yake cewa alqur'anu hujjatul laka aw alayka. Alhamdulillah, yau 'yan uwa muna 21 ga watan Jumada Lawal, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya yi daidai da yau 23 ga watan Nuwamba shekarar miladiya ta 2024. Muna babi na biyu da malam ya mana babin abubuwan da suke wajabta alola, wanda wannan abubuwa sun jawo ya magana wasu, wato kawo wasu abubuwan da suke wajabta ai alola, sai ya dan ja wata ige za ya dan yi magana duk da takaitacciya ce akan wani abin da ba wai alola ma kawai yake jawowa ba, har yana jawowa ma ai wankan janaba, kafin ya je gaba kuma inda zai cikakken magana a can gaba ɗaya. Wancan satin kamar mun ma gama da babin, za mu shiga sabon babi karatunmu na yau. To karatunmu na wancan satin da muka taso, mun taso daga inda malam tun da yayi magana a sati biyu da suka gabata, yayi magana akan jini na mata, jinin haiba, jinin nifasi da jinin istihaba, wanda daman jini iri uku ne. Jinin haiba wanda mata suke yi duk wata, mafi galibin mata, da kuma jinin nifasi da ake yin aka haihu, da kuma jinin istihaba wanda yake kuma wannan shine jini na cuta. To da yayi magana wannan jina ne, sai ya zamana ya jawo ya faɗi yaya tsarkin wayannan jinin yake. To shine karatunmu da muka taso wancan satin, mun taso daga inda malai yake cewa idan mace ta ga ƙasa, farar ƙasa, ita ce ƙasatul baiba, to ta yi tsarki daga jinin haida da take yi ko kuma jinin nifasi, hakanan ko kuma jinin istihaba. Hakanan in mace ta ga jufufi, me ma'anar jufufi? Shine ƙeƙasa. Ma'anar ƙeƙasa shine idan ta sa yankin nan da suke sawa, ko kuma a yanzu a zamanance ta sa auduga wacce suke sawa wanda take tare jini da yake zuba daga mahallin da jini ke zuba, sai ta fitar da wannan yanki ko ta fitar da wannan auduga, ta ganta a ƙeƙashe, ma'ana ƙandas, babu wani abu tare da ita, to ita ma ta yi tsarki a bagirin da ta ga wannan. Ta ga wannan ne bayan kwana ɗaya daga fara al'adarta, ko ta ga wannan ne bayan kwana biyu, ko a ta ga wannan ma bai ma kai kwana ba, sa'a ɗaya daga fara al'adarta sai kawai ta ga wannan ƙasa fara ko kuma ta ga wannan ƙeƙasa, to ta yi tsarki. Idan ice mala ya ce idan jini ya dawo mata kuma bayan wannan tsarkin nata, ko kuma ta ga wani yar'ani yar'ani, ko kuma ta ga wani jaji jaja, to sai ta bar sallah, sai ta bar sallah, ta bar sallah, jini ya dawo mata kenan. Game da na faɗa wancan satin, malam yana magana akan wacce almubtadi'a, wacce wato ta fara jinin hailan ne, ba wacce take mu'tada ba. Nayi bayani daidai gwargwado a wancan satin. Sai ce ya ce kuma to idan wannan kuma ya yanke mata wannan yar a nan yar a nan, ruwan da ta gani mai yar a nan yar a nan ko kuma mai jajajajen nan sai yanke mata, to ta yi wanka, ta yi sallah. Sai ya ce kuma wannan gaba ɗayansa ya zama jini ɗaya ne, jini ɗaya ne a halin idda da halin istibra'i. Mutukar ba a samu nisan tsakanin wancan jinin na farko wanda bayan ta wancan jinin bayan wanda ya zo mata ɗin nan, ba ta ga farar ƙasa ko ta ga ƙeƙasa ɗin nan, sannan wannan yar an yar an ya zo mata ko jajajaja, mutukar tsakanin wancan da wannan ba a samu tsawon kwana 8 ba ko kuma tsawon kwana 10, to jini ɗaya ne. In an samu tsawon kwana 8 ko tsawon kwana 10, to zai iya zama jini biyu. Na faɗa mana me dalilin malam ya ce kwana 8 ko kwana 10. Wannan wata mas'ala ce, saɓani ne aka yi shi a cikin mazhabar Imam Malik. Akwai wanda yake ganin cewa a'a, kwana 8 shine wanda aka samu tsakaninsa da wannan jinin da wannan jinin, to wancan jinin na biyu sabon jini ne. Akwai kuma a cikin mazhabar da suke ganin a'a, sai an samu kwana 10 ba kwana 8 ba, kwana 10 ne. Wannan wato saɓani ne a cikin mazhaba. To sai ya zamana an samu wannan kwana 8 ɗin tsakanin wancan ƙasar da ta gani ko farar ƙasa ko kuma kwana 10, sannan sai ta ga wani ruwa ya zo kuma mai yar'ani yar'ani ko mai jajajaja, to wannan jini ne sabo.
Malam ya ce idan jinin nan ya zarce da ita, ma'ana ta fara, ina magana akan mubtadi'a wacce ta fara jinin, mace ta fara jini kawai ta yi jini sai ta ga jinin nan sai ya tafi da ita. Ta san mata suna faɗan cewa suna yin jinin haiba kwanaki, wata ce kwana 3, wata ta ce kwana 4, wata kwana 5, wata kwana 6, wata kwana 7. Mafi yawan mata ba sa wuce tsallake kwana 7 suna yin jini. Mafi yawan su ma kamar da malamai suke faɗa sun fi tsayawa akan kwana 6. Zaka tara mata 10, to insha Allah a 10 nan sai ka samu 8 duk jinin da suke na al'ada baya wuce kwana 6 galibi, amma akwai saɓanin haka. To ya ce in jinin nan ya zarce da ita, to za ta zauna kwana 15 tana jiran sauraron wannan jinin. Na gaya mana ya ake wannan sauraron kwana 15, duk mun yi wannan karatun. Yace to idan ta wuce kwana 15, to ta zama ita mai jinin istihaza ce, ba jinin haila ba ne, jinin istihaza ne, ma'ana jini ne na cuta, ta nemi magani. Za ta yi tsarki, za ta yi azumi idan watan Ramadan ne, za ta yi sallah, kuma mijinta zai zo mata tare da wannan jinin da yake zuba, domin wannan jinin na cuta ne ba na al'ada ba ne. Yace idan jinin kuma nifasi shine jinin haihuwa ya yanke wa mace, idan ya zama a kusa da haihuwarta ne, tana haihuwa bayan la'asar kamar yadda na faɗa wancan satin, a kusa ka tana yin sallar magariba sai jinin nan nata ya ɗauke, ta yi wankanta kuma ta yi sallarta. Idan wannan jinin nata kuma a da ta haihu jini na ta zuba, yana ta zuba kwana 1, 2, sati 1, sati 2, sati 3, sati 4, sati 5, har ya tafi da ita ya zarce, to za ta zauna tana sauraron tsarki har tsawon kwana 60. Sa ta yi kwana 60, in ta yi kwana 60 sannan ta ga jinin nan bai ɗauke ba ya zarce, to wannan jinin istihada ne. Kawai ta yi wankanta, ta zama ita mai jinin istihada ce, ta yi sallah, kuma watan Ramadan ne ya shigo za ta yi azuminta, kuma sannan mijinta zai zo mata ma, saboda jinin nifasi matuƙar tsawonsa baya wuce kwana 60. Kamar yadda wannan karatun duk mun yi shi a baya a cikin su Ishmawi su Ahadari da akwai an kawo wannan karatun, wanda yake a nan muka tsaya karatunmu na wancan satin, za mu ci gaba kuma da karatunmu na yau. Mala ya ce babu daharatul ma'i wasaubi wal buqati wa ma yujzu'u min al-libasi fi salati. Mala ya ce ga wani babi ne wannan na uku kenan a cikin wannan littafi namu na Ibn Abi Zaid Risala, littafi mai albarka wanda yake muna fatan Allah ya ba mu albarka wannan littafin. Ya ce to wannan babi ne da ya yi shi akan tsarkin ruwa wasaubi da kuma tsarkin tufafi wal buqati da tsarkin bagire inda za a yi sallah, wa ma yujzi'u min al-libasi fi salati, da abin da mutum ya sa shi na tufa za a ce ya isa a yi sallah da shi. Akwai abin da mutum ya sa za a ce ko ya yi sallah da shi sallah ba ta yi ba, duk zai ga mana a wannan babin. Wannan babin yan uwa ya kamata mu mai da hankali, kamar da wato manyan malamai suke faɗa, ana mai da harkar tsarki da harkar alola da harkar sallah kamar abu ne da ake koyaushe, ko ana ganin shine mafi farkon abu da ake farawa, to sai ga ana yin tahawuni, ma'ana ana yin sakaci da wayannan abubuwan. Sai ka samu mutum ya girma, shekarunsa sun yawa, kaga ya taso a cikin addini, an haife shi addini, ya taso a cikin addini, ya yi shekaru mai yawa, amma ka bibiye shi sai ka ga yana yin tsarki ba daidai ba, ko yana yin alola ba daidai ba, ko yana yin sallah ba daidai ba. Wanda yake kuma idan mutum ya yi tsarki ba daidai ba, to duk abin da ya ɗoro fa bayan tsarkin nan bai yi ba, duk abin da ya ɗoro bayan tsarki bai ba. Sannan mutum ya tsarki daidai ya alola ba daidai ba, to duk abin da ya ɗoro bayan alola bai yi ba. To mutum ya tsarki daidai ya alola daidai, ya zo kuma sallah bai yi ta daidai ba, to kaga ba magana. As-salatu imaduddin, man tarakaha faqad taraka diko, wa man hadamaha faqad hadama din, kamar da manzo Allah yake faɗa a wancan hadisin ingantacce. Shi sa wannan babi ne wanda yake ya kamata a dinga tsaye da hankali a kansa, ana kula, kuma abin da duk ya shige wa mutum duhu ya tambaya akai. Kuma sannan a nan ake barin addini, a nan ake barin addini wajen tsarki da wajen alola da wajen sallah, a nan ake barin addini gaba ɗaya. Sai mu dinga hango manya-manyan abubuwa wanda wani abun ma babba ne baka ma zo kansa ba, baka zo kan wannan abun ba, amma ka bar abu a baya wanda yake kullun shari'a tana neman ka da wannan abun, kana hangan abun da watakila a shari'a a shekara ma sai su ɗaya suke neman ka da wannan abun. Sai ga an tsaya ana ta rigima akan wato azumin watan Ramadan ko akan harkar ganin watan Ramadan ma, amma alhalin ka tsare mutum wanda ya fiye tsananta a cikin wannan rigimar, ta ayu akwai la'alla abin da yake bari a tsarki da alola da sallah bai gama sanin ya itikanin sa ba, amma ana rigima da shi akan wata, wanda yake wannan abin sau ɗaya ne za ake ne shari'a take neman ka da shi a shekara. Wannan ko saboda muhimmancin sallah, kullum Allah yana neman ka da sallah, sallah nan kuma a kullum ɗin nan ma sau biyar. Ashe akwai abin da Allah yake neman ka da shi a kullum, ya fi kyau ka bashi kulawa da wato muhimmancin, ka bashi hankalinka, ka bashi lokacinka, ka san shi akan abin da ba a neman ka da shi ma a shekara sai sau ɗaya.
To shi sa wannan babin yana da muhimmanci ƴan uwa. Malam ya mana shi kamar da ya faɗa cewar a tsarkin ruwan, ruwan da ya cancanta ma a yi alula da shi, ruwan tsarkin ruwan ma, domin ruwan ba kowane ruwa ne ya cancanta a yi ibada da shi ba, da tufafin da za a yi sallah da shi, da wurin da za a yi sallah, da kuma abin da yake ya iso mutum ya sallah da shi. Yace wal musalli yunaji rabbahu, mai sallah fa yana gana ne da ubangijinsa, fa alaihi an yata ahaba lizalika, saboda haka ya kamata ya tattali, ya shiri gana wannan da zai Allah, da gana wannan da zai da Allah, to ya mata shiri yadda zai je ya gana da Allah, gana wadda Allah zai saurare shi. Malamai suka ce meye hikimar zai kawo almusalli yunaji rabbahu bayan ana magana tsarki ne? Suka ce malamai manya daga baya suka ce ai wannan mahallin ya dace malai faɗa haka, saboda sallan nan yana nuna ba za ta yiwu ba, ba ma yana nuna ba haka ne, ba za ta yiwu ba sai da alola, alola kuma ba za ta yiwu ba sai da tsarki. To maganar ruwan tsarkin ma ake magana, to dan a nuna masa lallai wancan munajatin fa duk ya ta'allaka da tsarkin nan, da in tsarkin nan bai yiwu ba na ruwa ɗin nan da zaka yi alola da shi, sannan ka gama da ruwa ka zo tufafin da zaka yi sallar da shi, sannan ka gama ka zo kuma cewar bagiran ma da zaka yi sallar, to duk in a nan ka bar wani abu a can wajen, to ka zo munajatin nan naka ma Allah ba zai saurare shi ba. Almusalli yunaji rabbahu, mai wannan hadisin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah dama ya faɗa ya ce almusalli yunaji rabbahu, mai sallah yana gana ne da ubangijinsa. Ko kuma hadisin muwadda wanda Imam Malik ya fitar, wata ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ya tarar da sahabbansa suna sallah, amma sautin su ya daddaga, wancan yana karatu ana ji a fili, wannan ma yana yi ana ji a fili, wannan ma yana yi ana a fili. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal musalli yunaji rabbahu falyanzur bima yunajihi wala yajhar ba'dukum ala ba'd. Manzo Allah yake cewa mai sallah fa yana gana ne da Ubangijinka, da ubangijinsa. Mutum ya san abin da zai gana da Ubangiji, ma'ana ya kyautata ladabi wajen gana da ubangijinsa. Kar ka zo garin gana da Ubangijinka kana ɗaga murya da karatu, sai ya zamana shedan sai ya foce ka a nan. Idan kana da daɗin murya sai shedan ya foce ka, kana kulowa da wanda zai ji muryar nan taka ya ji daɗin muryar nan taka, kaga ka rabu da Allah tun a nan. Kana gana da Allah, ka tsaya dan Allah, Allah ka fuskanta, kai dai ka yi abin da Allah zai ce daidai ne, ba abin da mutane za su ce daidai ba ne. In kuma duk ka tsallake wannan, baka kula da muryar taka ba, a amma kana ɗaga muryar, to tayi a masallaci kake yi, ba kai kaɗai kake gana da Ubangiji naka ba, wani ma yana yi. To ɗaga muryar nan taka zaka kawo masa tashwishi, zaka kawo masa rikitarwa a cikin shi kuma nasa karatun. To kamata yayi kai daidai yadda ba za ka rikitar da wani ba, kamar yadda baka rikitar da kanka ba, kanka rikitar da wani. Shi yasa ya kawo shi almusalli yunaji rabbahu. To ya kamata yayi tattalin yadda zai gana da ubangijin nan nasa bil wudu'i da alola, au bi duhuri, ko da tsarki wankan janaba, in wajaba alaihi duhuru, idan wankan nan ya wajaba gare shi. To lalle ya kamata ya san abin da zai kyautata sallar nan tasa ta wannan tsarki da zai fara yi tukunna, idan tsarkin ne kadai ko kuma a ta wankan janaba ma idan yana buƙatar wannan wankan nan. Wa yakunu zalika bima'in dahirin. To zai gaya maka to in tsarkin nan ne da zaka fara yi, ya ce to tsarkin nan wa yakunu zalika, wannan yana kasancewa na tsarkin nan bima'in dahirin, da ruwa tsarkakakke, gair mashubin, ba wani abu cuɗanyawa ba, bi najasatin da najasa, wala bima'in gaira tagayyar gayyar bima'in qad tagayyara launuhu li shay'in khaladahu min shay'in najisin aw dahirin. Idan mana ruwan nan ba fa wanda ya cuɗanya bi najasatin da najasa ba, wala bima'in, ba kuma tare da wani ruwa ba, qad tagayyara launuhu, wanda launin ruwan nan ya canja, li shay'in da wani abu, khaladahu da ya cuɗanyi ruwan nan, min shay'in na wani abu najisin najasa ne, au dahirin ko a abu ne ma mai tsarki. Domin idan ruwa wato launin sai ya canja ko da da abu mai tsarki ne, to wannan yin ibada bai halatta gare shi ba. Ko da za a iya yin wani abu da shi na al'ada, to amma ba za a yi ibada da shi ba. Wanda yake mun yi a baya daman tun a karatun mu baya Ahadari da Ishmawi duk mun yi cewar ruwa wato ana gane tsarkakakke ne, ya cancanta a yi ibada da shi, a yi al'ada ma da shi, ta idan ɗaya cikin abu uku bai canja gare shi ba: launinsa bai canja ba, ɗa'amuhu bai canja ba, rihuhu bai canja ba. Ma'ana ɗanɗanonsa bai canja ba, launinsa bai canja ba, sannan kuma ra'iharsa ba ta canja ba, yana nan a ruwansa. Wannan shine malamai ma suke faɗan, wanda suka san Allah suke cewa wannan shine hikimar da yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta ma za a fara alola a wanke hannu, a kurkura baki, a shakar hanci, wanda yake wannan sunna ce ta alola, ba shine farilla alola ba. Allah abin da yake neman mu da shi in za mu yi sallah shine ai Allah ya fara cewa ne ya ladina amanu idza qumtum ila salati faghsulu wujuhakum. Kaga da fuska Allah ya fara, da hannu, waghsulu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Wayannan su ne farillan abin da Allah yake nema. To manzo Allah Me hikimar da manzo Allah ya faro? Allah bai ambaci a wanke hannu ba iya nan, Allah bai ambaci a kurkura baki ba, Allah bai ambaci a shaƙa ruwa ba. To me hikimar da yasa manzo Allah? Saboda malamai kamar magada daman annaba ne ma, magada kuma sahabban manzo Allah ne, suna yin nutso a cikin abubuwan da shari'a ta kawo, a fito maka da hikimar da yasa shari'a ta kawo wannan dan addinin kai tabbata, kuma ka san hikimar komai a mahallinsa. Suka ce hikimar da yasa manzo Allah ya sunnanta in an kawo maka ruwa zaka yi alula da shi, ka fara wanke hannunka, domin da ka ɗebo ruwa zaka wanke hannu sai ka kalli ruwan. To idan kalarsa ta canja, ka san wannan ruwan bai halatta ibada da shi ba. Shine hikima fara wanke hannu, ka kalli ruwan tukunna, da ka kalle shi da ido zaka wanke hannu, idan kalarsa ta canja za ka gani. To ta yi kalarsa ba canja ba, lafiya lau. To abu na biyu, sai ka kai bakinka kuma ka gogora baki. To idan ɗanɗanonsa ya canja za ka ji a bakinka, ɗanɗanonsa na canjawa ka san shi ma an gama da shi. To idan ka ji ya tsallake launi, ya tsallake ɗamu, sai mai saurari, to sai aka ce kuma ka shaƙi hanci. Shine hikimar da yasa manzo Allah ya fara kawo wannan a sunnance, ka ɗebo ruwa ka ganshi a idonka, in ya kubutar ga wannan ka wanke hannu, to ka kurkura baki, ya kubutar ga wannan ka shaƙa ruwa, to in duk ya kubuta to shikenan sai ka shiga kuma abin da Allah ya ce shine farlan alula. To wannan shine hikimar da aka kawo wayannan. Idan ruwa dai ya zamana wannan abu ɗaya daga cikin ukun nan bai canza gare shi ba, to shine wannan ruwa ne ya yi zama tsarkakakke, wanda yake mai daɗi, mai tsarki kuma mai tsarkakewa, kamar da zamu ji anan malam zai bayani. Shine yace idan wani abu bai, ruwan da wani abu bai cuɗanye shi na najasa ba, ko kuma wani ruwa wanda launinsa wato kad tagayyar launinsa ya canja, li shay'in, ga wani abu khaladahu da ya cuɗanye shi, min shay'in, na daga wani abu najisin mai najasa, au dahirin, ko kuma abin da ya cuɗanye shi ma abu ne tsarkakakke, illa ma gayyara launuhul ardu, sai ruwan fa idan ka ga ruwa wani abu ɗaya daga cikin wayannan abu uku ya canja shi, amma za a iya ibada shi, sai ruwan da ƙasa ce ta canja masa ɗaya daga cikin wayannan abu uku, wanda haka ruwan ya bulbulo, wato haka abin ne ya cuɗanye shi, ba wai zuba abin aka yi ya ɓata wannan ruwan ba, allati huwa biha, wanda ƙasa take tare da wannan abin, kamar ruwa na marmaro ya bulbulo, sai ya zamana ya bulbulo yana tare da wani kanwa kanwa, ko yana tare da wani waruwarin caɓi da yake can cikin ƙarƙashin ƙasa da ya to da wannan ruwan. To wannan ruwan lafiya lau za a ibada da shi. Shine malai ya faɗa mana anan, illa ma gayyarat launuhul arbu, sai wanda ƙasa ta canja launinsa, allati huwa biha, wanda ya zama yana tare da ita ne, min sabahatin, na daga wato kamar kanwa kanwa, au hamatin, ko kuma caɓi caɓi wanda yake na kanwa kanwa, da'aminsa ne zai canja, zaka ji a bakinka launinsa ba za ga ya canja ba, ra'iharsa ma ba za ta canja ba, amma da ka sa a baki zaka ji dan wani kanwa kanwa, kamar yana wani dan kanwa kanwa, au hamatin, ko kuma wato yumbu, wana caɓi ne ya gayyara shi, kuma wannan abin da zai gayyara masa, shi kuma wannan zai gayyara masa ra'iharsa ne, sai ka ji yana tare da wani ƙanshin ƙasa, wani ma sai ka ji kamar yana tare da wani ɗan wari-wari, au na hauhi ma, ko abin da ya kama da wayannan. To wayannan in dai daga ƙasa ya to da shi haka, ko ruwan rijiya ne aka ɗebo ka ji shi da wannan, ba zuba abin aka yi ba. Wannan karatun ma duk mun sha a hadari, malam yana yalwatawa ne, yana ƙara bayani. To irin wannan ruwan shi wannan lafiya lau za a yi wannan ruwan da shi. Wa ma'us sama'i, malam yace kaga ruwan sama, wa ma'ul uyuni, da ruwan marmaro wanda yake bulbulowa daga dutse, wa ma'ul abari, da ruwan wato rijiyoyi, wa ma'ul bahari, da ruwan kogi, ɗayyibun, wannan daddada ne, ɗahirun, mai tsarki ne, mudahirun lin najasati, kuma mai tsarkakewa ne ga dukkan najasa. Wannan ruwayen da malam ya ambato su, wannan dukkan ruwan za a yi al'ada da su kuma za a yi ibada da shi. Malam ya gaya maka abin da ya sa malam ya kawo wayannan ma'ul sama'i da ma'ul uyun, ruwan marmaro, da ma'ul abari, ruwan rijiyoyi, da ma'ul bahari, da ruwan kogi. Wannan ko ka ji wani abu ya canja daga wayannan launin nasu guda uku, to wannan lafiya lau za a yi ibada da shi, haka Allah ya halicci wannan ruwan, ko ya to ta inda Allah ya halicce shi, wannan abin ne ya to da shi da wannan. Wannan kuma wannan haka yake, ba za ka yanzu akwai ruwan saman da za a yi ka ji ruwan saman ne tatacce ya zubo, amma sai gaji ya to yana tafi da wani kanshi kanshi, baka san daga ina samu wannan kanshin ba. Ko kuma a ruwan marmaro ne sai ka ji ya bulbulo yana tare da wani kanshin ƙasa, ko kuma yana tare da wani ɗanɗano na kanwo kanwo a cikinsa. Bare ma ruwan rijiya, wannan kana kenan. Bare ruwan kogi, ruwan kogi ma galibi gishiri ne da shi. Ruwan kogi za ka ji shi galibi yana da gishiri, za ka ji an fito da shi, ba zai yi da wuya ka samu ruwan kogi ka ji shi lafiya lau kamar ruwan sama daɗinsa, da wuya sai ka ji shi yana da gishiri gishiri. To wannan ka ji shi ɗayyubun, tsatsarka ne, daddada ne, ma'ana za a yi komai da shi, za a yi komai da shi na al'ada. Ɗahirun kuma tsatsarkake ne, mudahirun lin najasati, kuma mai tsarkakewa ne ga dukkan najasa, duk wata najasa za a tsarkake ta da wannan ruwan. Wa ma guyira launuhu, mala yace wanda ruwan kuma da Kaji an canja launinsa bi shay'in dahirin, da wani abu aka canja launinsa, amma abin da aka canja launinsa abu ne tsarkakakke. Yanzu ruwa ne mai kyau sai aka dan zuba gasara a ciki, kaga an tsarkake, an zuba masa wani abu ne ya canja launinsa da wani abu wanda yake tsarkakakke ana amfani da shi. To halla fihi, wanda wannan abin ya shiga cikin sa, fa zalikal ma'u, mala ya ce wannan ruwan dahirun mai tsarki ne, abu shakka wannan ruwan mai tsarki ne, amma gairu mudahirin, ba mai tsarkakewa ba ne. Ai domin ruwa akwai mai tsarki amma baya tsarkakewa, akwai kuma mai tsarki mai tsarkakewa. To irin wannan ruwan da wani abu ya shiga cikinsa aka zuba a cikinsa, na ba da misali ne da gasara, ta yiwu a zuba wani abin ba gasarar ba, wasu abubuwan a zuba wani abu ko na mai ya shiga cikinsa, ko a zuba wani abu na turare ya shiga cikinsa, to wannan ruwan ya canja launinsa, bare ma ya canja ɗa'aminsa ko rihinsa. Malam ya ce to wannan ruwan ɗahirun mai tsarki ne, amma gairu mudahirin, sai dai kuma ba mai tsarkakewa ne fil wudu'i, fi wudu'in, a wajen alola, ba za a yi alola da wannan ruwan ba. A yi duhurin, balantana ma a yi wankan janaba, au zawali najasatin, ko kuma a gusar da najasa da shi. Duk ruwan da yake wannan ɗaya daga cikin wayannan abubuwa guda uku, abin da aka sa masa ne ya since masa launinsa, ko ya since masa ɗa'aminsa, ko ya since masa rihinsa, to wannan ruwan ba mai tsarkakewa ba ne, ba za a yi alola da shi ba, ba za a yi wankan janaba da shi ba, ba za a gusar da najasa da shi ba. Abinda malai yake nufi gusar da najasa, misali mutum fitsari ya tsalla masa a cikin rigarsa ko wandonsa, to ba zai ɗebo wani ruwan gasara misali, ko da gasarar gashi ta kwanta a can ƙasa, ya ɗebo saman ruwan nan ya zo ya wanke wannan najasa, ba ta wanku ba. Ko da an daina ganin wannan najasar ya tafi da asarinta, to amma bata wanku ba, wannan ruwan ba zai tsarkake ba, baya tsarkake najasa. Wa ma gayyaratuhu najasatu, wanda ko najasa ce ta gayyara shi, ba abu ne dahiri gayyara shi ba, fa laysa bi dahirin, shi wannan ruwan ba dahiri ba tsarkakakke ba ne, wala mudahirin, balantana ma ya tsarkake. Wannan ruwan ba mai tsarki ba ne, balantana ma ya tsarkake shi, balantana ma ya tsarkake wani abu ko ya tsarkake najasa, ba zai yiwu ba, ba za a yi tsarki da shi ba, ba zai tsarkake ba. Wanda najasa ce ta gayyara shi, ba za ma a yi wato mu'amala da shi ta al'ada ba, balantana a yi mu'amala da shi ta ibada. Wa qalilul ma'i, mala ya ce ruwa kaɗan, yunajjisuhu qalilun najasati, wanda najasa kankanuwa ta gayyara shi, wa qalilul ma'i yunajjisuhu qalilun najasati, ruwa kankani to kankanuwan najasa ma tana gayyara shi. Ruwa ne a buta sai wato fitsari dal ɗalsu a cikin wannan ruwan, kaga wannan fitsarin ɗigo ɗaya, ka kula cewar kana bauli ne, sai ya zama na inda baulin nan naka yake sauka, tartsatsin baulin yana tasowa, kana kallo ɗal sai ya ɗira a cikin ruwanka na buta za ka yi alwala da shi. To wannan ɗirsin wannan fitsarin da ya faɗa cikin wannan butar ba zai gayyara ɗanɗanon ruwan ba, ba zai gayyara launinsa ba, ba zai gayyara ra'iharsa ba. To wannan ruwan najasa ne. Eh, wannan ruwan najasa ne. Wannan ruwan da ya ruwan abin da ya ɗirsi a kansa, to ya najasa wannan ruwan. Shi sa ƴan uwa na ce wannan babin sai mun kula sosai. Wato babi ne da yake so a tsaye da hankali a kula, saboda in mutum bai kula ba, yana tahawuni da harka ta ibada, ya ajiye ruwansa da zai yi alola da shi, ya kashi kusa saboda zai kama ruwa, kuma ya kama ruwa da shi, in ya kama ruwa ya je ya alola da shi, sai ya zama na bai kula ba da yana kama ruwan nan, ruwan nan fitsarin nan ɗarsu je ɗarsu a cikin ruwan nan, ko da bai gayyar wa'annan abubuwan ba, kaga wannan ruwan najasa ne. Wannan ruwan najasa ne. Shine malai ya ce wa qalilul ma'i yunajjisuhu qalilun najasati, ruwa kankani, kankanuwan najasa tana wato najasa wannan ruwan. Wannan amma fa ƴan uwa mu sani, wannan haka hukuncin yake a mazhaban mu ta Imam Malik da ɗaya daga cikin ahlul mazahibi da bishi, na manta waye a cikin su, akwai ɗaya da bishi, amma akwai ahlul mazahibi mujahidai guda biyu da suke ganin idan ruwa ya zama na najasa ƴar kankanuwa ta dasu, mutukar dai bata canja launin sa ba, bata canja ɗanɗanon sa ba, bata canja ra'iharsa ba, to za a iya ibada da shi. Amma mu a mazhaban Imam Malik, ina zaton ko da Imam Shafi'i ne ko ɗaya daga cikin ayyuma dai, mu wannan ba za a aiki da shi ba, muna kan mu kuma mazhaban mu ta Imam Malik, inda kowanne yana kan ala bayyinatin min rabbihi ne, yana kan hujjojinsa. To wannan kankanin ruwa din, najasa kankanuwa ta zama da shi najasa, wa in lam tughayyirhu, kaga malam gashi ya fara, ko da ba ta canja shi ba, ko da ba ta canja shi ba, to wannan ruwan ya zama najasa ne. Wa qillatil ma'i ma'a ihkamil gasali sunnatu, malam ya ce karanta ruwa a wajen yin ibada, za ka yi alola ne ko za ka yi wankan janaba, ka karanta wannan ruwan nan, amma ma'a ihkamil gasli, amma tare da kyautace wanke gaɓoɓin da aka ce ka wanke, sunnatun, wannan yana daga sunna. Ka zo za ka yi alola, ga buta babbaƙatuwa wadda za ta ci misali lita 2 ta ruwa, amma ga kuma wato ƙanƙanuwar buta kuma lita 1. Wannan ƙanƙanuwar butar za ta ishe ka kayi Alola da shi kuma ka kyautata wanke gaɓoɓinka, to wannan kai amfani da wannan ruwan lita 1 sunna ne akan ka ɗauki wannan lita 2 ka yi amfani da shi ka gama da shi. Wasarafu minhu guluwun, mala ya ce kuma barna minhu daga ruwan alola ko ruwan wanka, ba na ruwan ibada, guluwun wannan shishigi ne addini, wa bid'atun kuma wannan bid'a ne. Kai zo ka samo ruwa mai yawa cikin kwanan sha da shi za ka yi alola ka karar da ruwan, ka yi ɓannan ruwa. Wannan ɓanna ne ta ruwa, guluwun shishigi ne addini, wa bid'atun kuma bid'a ne. Ba a samu abin da ake cewa daman bid'a wacce take mazmumiya, domin bid'a ta karkasu. Malamai sun tafi akan, mafi yawan malamai sun tafi akan cewar bid'a, kamar da na sha bayanin nan a irin wannan zaman namu, bid'a ahkamu shar'i ɗin nan guda biyar duk haukan bid'a. Ahkamu shar'i guda biyar su ne wajibi da mandubi da makaruhi da haramun da ja'izi. Wayannan su ne ahkamu shar'i guda biyar. Wajibi abin da shari'a take neman ka wajibi ne ka yi shi, idan baka yi ba akwai azaba. Ina abin da yake wajibi. Sai mandubi. Mandubi shi kuma wanda yake kusa da wajibi shine abin da shari'a tana so ka yi abin, amma baka yi ba ba wajibi ba ne, ba wata azaba, illa iyaka an kai dai akwai lada. Sai abu da yake haramun, wannan abin shari'a tana neman ka wato haramun ne mutukar ana neman ka dole tilas ka bashi. Idan baka bashi ba ka aikata akwai azaba akan wannan. Sai makaruhi. Makaruhi ta kuma shari'a ta ki ka yi wannan abin, amma kai ba azaba, amma dai an ki ka yi wannan abin. Sai ja'izi. Ja'izi shi kuma shine wanda suke cewa mastawat darafahu la sawaba fi fi'lihi wala iqaba fi tarki. Abinda shi gefansa guda biyu suka yi daidai, wanda yake hannun dama da hannun hagu na ja'izi sun yi daidai. Shi idan kai abin da aka ce ja'izi ne, in kai ba lada, in ka bashi kuma, in ka yi shi ba lada, in ka bashi kuma ba alhaki. Ko kuma abin da aka ce makaruhi ne, shi gara makaruhi in ka yi shi makaruhi ne amma ba zunubi, in ka bashi kuma gara ma makaruhi, in ka bashi ana cewa za a iya baka lada. To wayannan suka ce ahkamu shar'i nan guda biyar duk sun hau kan bid'a. Akwai bid'a ta wajibi, akwai bid'a ta mandubi, akwai bid'a wadda take ta haramun, akwai bid'a makaruhi, akwai bid'a ja'izi. To in ka ji malaman fiqihu sun ce da kai abu bid'a ne, bid'atun bid'a ne, suna nufin waccan bid'ar ta idan mutum ya aikata wannan bid'ar ta haramun ce. Wannan bid'ar ta malaman fiqihu idan suka ce abu bid'a ne, suna nufin wannan abin da in ka aikata shi bid'a ne, abu ne makaruhi, an ƙi ka yi shi. Malaman hadisi ne idan suka ce da kai abu bid'a ne, su kuma suna nufin waccan bid'ar ta cewar idan kai wannan abun abu ne na haramun, za a iya ta iya yiwa ma azaba ta biyo baya. Da yi iyaka malamai shawaran kuma wanda suke malaman usulu da malaman waye su kuma sun karkasa, a sai an dubi wannan abun, an bi an duba an ga wace irin bid'a ce, bid'ar da za a ce wato wajibi ne ma a yi ta, ko ko bid'ar da mandubi ne ma a yi ta, ko ko bid'ar da makaruhi ne a yi ta, ko ko bid'ar da haramu ne a yi ta, ko ko bid'ar da yake ja'izi ne a yi ta. To shi dai wannan na ɓannan ruwa ɗin nan, a nan mu gashi mala ya ga mana bid'atu ne, muna karatun fiqhu ne a wajen malaman fiqhu, a wajen mazhabin Imam Malik, kayi amfani da wannan wato kai yawaita ruwa, kai ɓannan ruwa a alola bid'a ne. Ba bid'a ne, ba a samu an yi ba, ba a samu magabata suna yin wannan ba. Kuma shi idan mutum yana ganin abu an ce da shi makaruhi ne, ma'ana idan ya yi shi ba a so ya yi, amma ba za a ce an sa masa zunubi in yayi ba. To idan yi tahawuni da wannan yana yawan aikata makaruhi, shine malamai suka ce to insha Allah inda ya bar wannan bai kula da shi baya bari ba, to za ta kai shi sai ya dinga aikata haramu. Shi sa malamai da yawa suke faɗa, musamman na yanzu manyan malamai wanda an cire musu hula a ilimi na koyarwa, suke cewa ba mazhabar da yanzu ya dace a fi ɗora jama'a akan ta irin mazhabar Imam Malik. Saboda mazhabar Imam Malik ita ce take kula da tsananta wasu abubuwa wanda ba zai sa ka faɗa wani abun ma da zai sa ka faɗa haramun ba. Sai ko shawarar mazhabobi za su hana ka ne kawai kar ka faɗa haramun ɗin kai tsaye. Shi ko Imam Malik zai hana ka kar ma ka je wajen da za ka faɗa haramun ɗin. Kaga wannan ai ya fi aslamu, musamman yanzu da yake ba a da himma, ana yawan tahawuni da yake abubuwa na addini. To shi sa dai ma'ana ɓarnar ruwa wanda wannan guluwi ne, shi shigi da addini kuma bid'a ne. Wallahu ta'ala alam. Muna ganin za mu tsaya a nan, sai in muka zo kuma sai mu ci gaba da karatun mu wancan satin gaba insha Allah. Wallahu alam. Wa maimaita karatu. Mala ya ce babu daharatul ma'i was saubi wal buqati wa ma yajzu min al-libas fi salati. Allah ya ce wannan babi ne da ya kulla shi fi daharatul ma'i, a cikin tsarkin ruwa, Wasaubi, da tsarkin tufafi, wal buqati, da tsarkin bagire inda za a yi sallah, wa ma yajzu min al-libas fi salati, da abin da in mutum ya sa ya sallah da shi, namiji ne ko mace, za a ce wannan ya isa ya sallah da shi, sallar ta yi. Wal musalli yunaji rabbahu, ya ce mai sallah fa yana gana ne da ubangijinsa, fa alaihi an yata'ahaba lidhalika bil wudu'i, to ya kamata ya tattali ga wannan ganawa da zai da Allah, saboda ganawa da Allah ba abu ne ƙarami ba. Ga ka gana da wani mutum babba na duniya ma kake shiri ka sa ka shiga ka je masa a kama mai kyau, ka je masa a sifa mai kyau, balantana za ka gana da Ubangijinka. To ya kamata mutum ya tattali wanda yake bil wudu'i, da alula, kuma haka daman shari'a ma ta dora, au bi duhuri, ko kuma da wankan janaba, in wajaba alaihi duru, in wankan janaba ne ya kama shi. Wa yakunu zalika bima'in dahir, wannan fa zai zama ne shi wannan alolar da mutum zai yi domin tattali gaba gana ga ubangijinsa, ko kuma wankan janaba in ya zama ya wajaba gare shi domin gana da ubangijinsa, to zai kasance ne fa bima'in dahirin, da ruwa tsarkakakke, gairu mashubin, ba wani abun cuɗanyawa ba, bi najasatin, da najasa, wala bima'in qad tagayyara launuhu li shay'in khaladahu min shay'in najisin aw dahirin, ko kuma ba da wani ruwa ba wanda launinsa ya canja da wani abu wanda ya cuɗanye shi na daga wani abu na najasa ko kuma wani abu mai tsarki. Illa ma gayyara launuhu al-ardu, sai dai ruwan da ƙasa ce ta canja launinsa, allati huwa biha, wanda wannan abin yana tare da ƙasan ne, min sabahatin, na daga wato farar ƙasa, ko kuma na daga wato kanwa kanwa, au hamatun, ko yumbu, ma'ana cabalbali kenan, au na hawi zalika, ko abin da ke gaba da wannan, ko kuma kamar na mannan gamsa kuka da za ta da ruwa na rijiya ko ruwa na ƙasa na marmaro da ke bullowa ko ruwan cikin dutse, wannan duk tsarkakakke ne, za a iya amfani da shi. Wa ma'us sama'i, mala ya ce kaga ruwan sama, wa ma'ul uyuni, da ruwan idanuwa na ruwa da yake bulbulowa daga dutse, wa ma'ul abari, da ruwan rijiyoyi, wa ma'ul bahari, da ruwan kogi, ɗayyibun, wannan wato daddada ne, ɗahirun, tsarkakakke ne, mudahirun lin najasati, mai tsarkakewa ne kuma ga najasa, dukkan wata irin najasa wannan ruwan zai tsarkake shi. Wa ma guyyira launuhu bi shay'in dahirin, ruwan da aka canja launinsa wato da wani abu wanda ke tsarkakakke, hallafihi, da ya sauka a cikin wannan ruwan, fa zalikal ma'u dahirun, wannan ruwan mai tsarki ne, gairu mudahirin, amma ba mai tsarkakewa ba ne, fi wudu'in, a alola, au duhurin, ko wankan janaba, au zawalin najasatin, ko kuma gusar da najasa. Wa ma gayyaratuhu najasatu falaysa bidahirin, wanda ko najasa ce ta gayyara shi, to wannan ba tsarkakake ba ne, wala mudahirin, ba kuma mai tsarkakewa ba ne. Wa qalilul ma'i, ruwa kaɗan, yunajjisuhu qalilun najasati, to kankanuwan najasa tana najasta shi, wa illan tugayyiru, ko da bata canja shi ba. Wa qillatul ma'i, karanta ruwa a wajen ibada, ma a ihkamil gasli, tare da kyautace wankewar gaɓoɓin nan, in wanka ne kyautace jikinka gaba ɗaya, sunnatun, wannan sunna ne. Wasarrafu minhu, wato barna kuma daga gare shi, daga ruwan alola ko ruwan wanka, guluwan, wannan shishigi ne, wa bid'atun, kuma bid'a ne. A gaba karatunmu na sati mai zuwa in Allah ya kai mu, za mu ji zai gaya mana irin ruwan da manzo Allah ya alola da shi da irin ruwan da manzo Allah ya wanka da shi, sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ta'ala alam. Alhamdulillah.